Idan ka biya wannan aya kafin baccinka, to insha Allahu za ka tashi, za ka wayi gari da jin albishir wanda zai faranta maka ranka akan abin da kake so, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihil uqad wa tanfarij bihil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunal bil ragaib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe a wannan channel namu, liking da kunna ƙararrawar sanarwa ta inda mun ɗaura fa'ida zai sami isuwa zuwa gare ku. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a yau. Yau mun zo muku da wannan sirri mai daraja na wannan aya mai matuƙar daraja. Wannan sirri ne ga duk wanda ke son in ya wayi gari, ya wayi gari cikin albishir wanda zai faranta mai rai, ya san da albishir ɗin ko kuma ma bai sani ba. Ma'ana, abin da nake nufi a nan, mutum zai iya yin wannan fa'ida ya yi kawai ba tare da wata buƙata a zuciyar shi ba. Kawai ya yi ne yana so ya ji abin da dai zai faranta mai rai. Sannan mutum zai iya yi da wata buƙata da zai roƙi Allah, yana so ya ji abu na alkhairi na farin ciki akan wannan buƙata tashi. Insha Allahu in aka yi wannan za a samu albishir akan duk abin da ake so, albishir mai faranta rai. To wannan fa'ida yadda yake, in mutum zai kwanta baccin shi, daidai lokacin da zai kwanta bacci, ya kasance cikin alwala, ya yi sallan shi raka'a biyu, neman kusanci da Allah da neman biyan buƙata, ya yi miftahul amal yadda zai yi. Sannan bayan haka sai karanta wannan aya, falamma an ja albashiru alqahu ala wajihi fartadda basira, qala alam aqul lakum, qala alam aqul lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Wannan aya Suratu Yusuf, aya na 96. Wannan aya mutum zai karanta, bari sake maimaita: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma an ja albashiru alqahu ala wajihi fartadda basira, qala alam aqul lakum inni a'lamu minallahi ma la ta'lamun. To bayan mutum ya karanta wannan aya, ayan dai ba adadi da aka ce ga adadin da mutum zai karanta. Mutum zai iya karantawa yanda ya so, ƙafa ɗaya ne ko ƙafa bakwai zai samu ko ƙafa 21 ko ƙafa 41. Wato duk dai ƙarin adadi to ƙarin ƙarfin abu ne, saboda dama maimaita abu da ake yi saboda rauninmu ne, shi yasa ake ba mu adadi wanda adadin nan da sirri mai ƙarfi a jiki a tattare da wannan adadi, shi yasa. To bayan mutum ya karanta wannan aya, sai wannan addu'a kamar haka: Allahumma kama basharta Yaquba wa radatta ilaihi basarahu wa radatta ilaihi Yusufa, bashirni bi kabirin ɗayyib, bashirni bi kabirin ɗayyib. To in mutum yana da wata buƙatar shi ne, sai ya ce bashirni bi kabirin ɗayyib, sai ya faɗi abin da yake so ya samu albishir a kai da zai faranta mai wannan. In kuma dama bai shi da wannan, ba akan wata buƙata ya yi wannan sirrin ba, yana so dai kawai ya ji wata abu ne wanda bai zata ba na farin ciki, To sai karanta kawai: Allahumma kama basharta Yaquba wa radatta ilaihi basarahu wa radatta ilaihi Yusufa, bashirni bi kabirin tayyib. To sai ya addu'in shi ya kwanta bacci, insha Allahu wayewan gari zai tashi cikin albishir wanda zai sa shi farin ciki darajar wannan aya, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.